Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Da Ban San Shi Ba, wadda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Hajiya Ahalan Wasu Halan tare da Muhammad Sani Bookshop da suke kasuwar Bacci su ne wanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Alu sai da ya cika mata kwatarniyarta sannan ya samu ya zauna yana hutawa. Can ya ƙara hango ta gaban murhun duwatsun tana hura wutar da za ta ɗumama tuwon safe da shi. Duk da shekarunsa ba yawa ne da su ba, amma ya fuskanci duk sanda ta zauna gaban murhun tana shan wahala saboda durƙusan da take yi. Ya miƙe da sauri ya nufe ta yana faɗin, "Inna, bari na hura miki." Bata yi musu ba, ta ja da baya tana murmushi, ya durƙusa ya fara hura mata wutar cikin sabo da yi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Malam Bello ya shigo gidan cikin sauri kamar wanda aka koro shi. Yana saɓe tsohuwar babbar rigansa, babu ko sallama ya banko gidan. Sumayya ta kalle shi da tsananin mamaki tana faɗin, "Lafiya dai ko malam?" Malam Bello ya kalli Alu da ke durƙushe gaban murhun ya ce, "Kai mai sango, maza ka shiga cikin ɗaki ka ɗauko tsummo karanka. Yanzun nan nake jin labarin malamin nan da ya zo ganin gida yana shirin komawa can birni." Mamaki da tsoro suka bayyana a fuskar Sumayya, amma ta kasa magana sai kallon Malam Belɗon take yi cikin ruɗani. Alu bai ji abin da mahaifin nasa ke cewa ba, domin hankalinsa gaba ɗaya yana kan hura wuta, don haka ya ci gaba da abin da yake yi. Lanto ta zagayo daga kewaye riƙe da buta a hannunta, yanayinta akwai tsananin farin ciki da murna a kan fuskarta, ta kalli Malam Bello. "Malam, kamar magana na ji kana yi ko?" Malam Bello ya ƙara kai kallonsa ga Alu. "Kin ga da yaron da nake yin magana nan fa, amma ya yi kunnen uwar shegu da ni. Kai mai sango, baka ji abin da na ce ba ne?" Alu ya waigo da sauri ya kai kallonsa inda mahaifin nasa yake tsaye gami da faɗin, "Baba, in zo ne?" Lanto ta yi dariyan jin daɗi gami da faɗin, "Sarai fa ya ji ka malam, amma ya nuna kamar bai ji abin da kake cewa ba." Malam Bello ya ce masa, "Maza ka ɗebo tsummo karanka na ce ka taho, malamin da na ce zan haɗa ka da shi zai koma birni yanzun nan." Alu ya yi narai-narai da ido kamar zai fasa kuka, ya kai kallonsa kan mahaifiyar tasa wacce ta kau da kanta gefe. Sannan ya mai da dubansa ga mahaifin nasa yana faɗin, "Baffa, sai na ƙara girma, sai innata ta haihu." Mamaki ya bayyana akan fuskan Malam Bello, Lanto kuwa tafa hannu ta yi ta kama yin sallallami. "Allah buwaye, ka ji fa wai malam, ai daman na gaya maka duk sanda matar nan ta sanya ɗan nan a cikin ɗaki, huɗubar banza take yi masa kala-kala, banda haka ta yaya wannan ƙaramin yaron zai san wani girma da wata haihuwa, ko idan ta haihu wata uwar zai iya yi mata?" Hawaye ya fara ƙoƙarin zubowa daga idon Sumayya, amma ta yi ƙoƙarin sunkuyar da kanta ƙasa tana ƙoƙarin haɗiye damuwarta. Malam Bello ya mai da dubansa ga Sumayya. "Sumayya, kina jin abin da mai sango ya faɗi ko? Yara nawa ya tashi ya tarar a gidan nan irinsa maza Masu shekarunsa. Duk yaran Lanto maza suna can karatu. Bata kuma taɓa ɗaga hankalinta ba, ko su ba 'ya'ya ba ne sai naki? Da ma za ta iya faɗi, da ta gaya masa Lanto tana da yaran da suke taimaka mata suke maye mata gurbin sauran. Amma ita da ba ta da kowa sai Alu, shi ne abin da take kallo ta ji daɗi a cikin rayuwarta. Shi ne ya tabbatar mata da mafarkinta ƙarya ne na cewar ba za ta taɓa haihuwar rayayyen ɗa ba, ya maida mata shi gaskiya, amma ba za ta iya sanar da shi hakan ba. Don haka cikin rawar murya ta ce, "A yi haƙuri malam." Lanto ta taɓe baki yayin da shi kuma ya ji tausayinta ya fara shiga ransa. Sumayya ta kalli inda Alu yake tana ƙoƙarin danne fishinta, cikin tsawa ta fara yi masa magana muryarta tana rawa. "Mai sango, baka ji abin da babbanka ya faɗi ba ne? Maza ɗebo kayanka. Karatu shine abu mai mahimmanci a rayuwarka fiye da komai, ka ji ko?" Alu bai motsa daga inda yake ba sai da hawaye suka fara wanke masa ido. Ƙaramin yaro ne amma ƙwaƙwalwarsa tana aiki irin na yaron da ya kai shekaru 15. Malam Bello ya cika da tsananin mamaki domin Alu bai taɓa masa musu ba balle har ya ce ga abin da yake so ya ce a'a ba sai yau. Hakan ya sanyaya jikinsa ya sa ya kasa ce masa komai. Lanto ta kula da yanayin malam ɗin sai da kishi ya bayyana akan fuskarta har ta kasa ɓoyewa ta ce, "Malam, ko shi ɗin barinsa za ka yi kasancewar shi ɗan mai ne?" Malam Bello ya dawo hayyacinsa cikin gaggawa ya ce, "Shi ɗin banzansa ba dole ya tafi neman ilimi ba, ‘'yan uwansa duk suna can, daga wanda ya shekaru 15 sai wanda ya shekaru 17. Ba zan fasa ba ko sauya ra'ayina a kansa sam." Ya mai da dubansa ga Sumayya da kanta ke durƙushe cikin zafin rai yana ci gaba da faɗin, "Maza tashi haɗo min tsummo kararsa Sumayya." Babu musu ko jayayya Sumayya ta miƙe cikin tsananin sauri kamar babu komai a jikinta domin babu abin da take gudu bayan saba umarnin mijin nata. Ta hanyar ɗaki cikin gaggawa Malam Bello ya bi ta da kallo can ƙasar ransa, tausayinta da sautin kukan Alu ne ke son yin tasiri a kansa, amma bai da halin janye ƙudurin nasa har abada, don haka ya kasa furta komai. Lanto ta daka wa Alu tsawa, "Kai, tafi can rufe mana baki, zaman gida ba na maza ba ne sai mata, ka tafi ka ga duniya, duniya ta ganka yaro." Alu ya kuma fashewa da kuka cikin damuwa yana kaɗa kai, "Ban son tafiya inna, wallahi ban son barin innata cikin halin da take ciki. Babu wanda zai dinga ɗebo mata ruwa a rafi, babu wanda zai mata itace inna." Lanto ta ƙara tafa hannu tana sallami, "Ka ji fa malam, ai daga jin kalaman yaron nan ɗora shi aka yi a kansu. Duk yawan yaran gidan nan a rasa wanda zai yi dukkanin abin da wannan yaron yake faɗi sai shi shi kaɗai. Wato hakan na nuna kai ne ta haifa ba ta ƙaunar kowa ya taimaka mata idan ba kai ɗin ba ko?" Ta dinga surutanta da soki burutsunta kala-kala, sai dai abin da ya ba ta mamaki, dukkanin faɗan da hargowan mai gidan nasu ya yi sanyi laƙwas yau kamar bai son tafiyar Alu ɗin. Hakan ne ya ƙara ƙona mata rai, dukkanin abin da ya shafi lamarin Sumayya sai ya nuna bambanci. Sumayya ta shige cikin ɗaki ta yi tsaye cak domin ƙafarta ta riƙe ta kasa ko da motsawa ne, jikinta yana rawa hawaye ya cika idanuwanta. Daga inda take tana jiyo shashshekar kukan Alu da kuma hargowar Lanto da surutanta. "Haba malam, sai ka ce ba kai ba, a ce kana bayar da umarni a gidanka mace tana ƙoƙarin takewa, minti nawa ta kwashe cikin ɗaki babu labarinta. Da ni ce da tuni ka fara kurarin na raina ka." Malam Bello ya kalli Lanto a fusace cikin raɗaɗin abin da yake shirin aikatawa. A ƙasar ransa ya san abin da ta faɗi gaskiya ne, amma yana ƙoƙarin nuna mata ba hakan ba ne. Cikin zafin rai ya ce, "Haba Lanto, ya kike abu ne kamar maras tunani ne? Na fi kowa sanin halin Sumayya, ba ta musu balle jayayya da abin da na faɗi.
Kina kallo ina ba ta umarni ta shige tana aikata abin da na sanya ta. Lokacin da ta ɗauka ba ta fito ba kuma ba zai zama abin da za a yanke mata hukunci ba. Matar nan fa juna biyu ne gare ta, dole sai an bi ta a sannu. Tamkar ya watsa wa Lanto ruwan zafi cikin ranta, har ta ji da ma ta sani ba ta ambaci kalmar ba, domin babu abin da ta tsana bayan ganin wani abu ko misƙala zarratin da zai nuna kulawa ko so da ƙaunar Sumayya ga mijin nata. Ta kama haki cikin ɓacin rai, ta kasa furta komai. A ɓangaren Sumayya, maganar mijinta ta ba ta ƙwarin gwiwan aiwatar da abin da ya sanya ta, duk da idaniyarta tana zub da hawaye, zuciyarta na ƙuna na rabuwa da tilon ɗan nata. Amma ba ta yarda shaiɗan da makircin abokiyan zaman nata ya yi tasiri a kanta ba. Cikin sauri ta janyo wani tsohon buhu da take ajiye ganyen kukar miya, ta zazzage ganyen kukar a ƙasa. Ta fara tsinto kayan Lanto tana cusa su cikin buhun. Ta ɗiba abin da ta ɗiba, kana ta yi waje da azamanta. Tana fitowa ta yi ido huɗu da Alu, wanda ya fara ja da baya ganin ta fito riƙe da kayansa cikin buhu. Ya ƙara fashewa da kuka yana faɗin, "Ni ba zan tafi ba baffa, don Allah ka bar ni, ni ba na son zuwa baffa." Sumayya ta ɗauke kanta daga ɓangaren da Alu yake. Ta yi gurin Malam Bello kai tsaye ta durƙusa cikin girmamawa ta miƙa masa ƙullin kayan. Tun da ta fito Lanto ke kallonta da ɓacin rai kamar ta rufe ta da duka, amma ta gaza furta komai. Fuskar Malam ta faɗaɗa da farin ciki, ya miƙa hannu ya amshi buhun yana faɗin, "Kin gani ko? Na sanar da ke ba za ta saɓa umarnina ba, ni ne mijinta, Sumayya, ni na san halinta." Lanto ta yi tsaki gami da yin hanyar ɗakinta da gaggawa. Sumayya ta yunƙura ta miƙe ta tashi da ƙyar. Lokacin da Malam ya yi kan Alu wanda ke ci gaba da kuka yana ja da baya. "Ka yi haƙuri baffa, ka bar ni gurin innata don Allah." Kalaman da Alu ke furtawa kenan cikin tsananin kuka yana kuma ci gaba da ja da baya. Wani abu mai ciwo ya soki zuciyar Malam Bello har ya ji dama ya sani bai sanar da tafiyar Alu gaban Lanto ba. Tabbas da ya janye ya sauya lokaci ba wannan ba, amma ina, babu wata dabara yanzu, dole sai ya tafi. Ya nufi yaron da ke ja da baya yana faɗin, "Haba mai sangona, ilimi abin nema ne, dukkanin 'yan uwanka suna can neman sa. Shi ne nake fatan kai ma ka je ka samu. Za ka dawo ka zauna da innan taka har sai ka gaji da ganinta a lokacin da ka zama abin alfahari a wajenta." Alu ya ci gaba da ja da baya yana kallon innar tasa yana kaɗa kai. Sumayya tana kallon shi. Hawaye ne ke ƙoƙarin zubo mata tana karewa har zuwa sanda hawayen suka suɓuce suka zubo mata. Wannan shine abu na ƙarshe da Alu ya gani ga mahaifiyarsa wanda ya ba shi damar juyawa ya hanyar fita da gudu. Malam Bello ya bi shi da sauri yana ƙwala masa kira. "Alu mai sango!" Yaro bai juyo ba, ya yi waje da gudu. Malam Bello ya rufa masa baya cikin gaggawa. Sumayya tana ja da baya cikin rawar jiki ta jingina da katangar gidan ta ƙasa tana nishi sama-sama. Shi kenan ta shiga uku, an raba ta da abin da ke sanya ta farin ciki. Wannan ita ce ranar take kokawa kanta da rayuwarta, mai ya sanya al'ummarsu suka zaɓi raba uwa da ɗanta ne? Me ya sanya ba a tambayar ra'ayin mahaifiya akan komai? Shin ita ba ta da haƙƙi ne akan ɗanta? Wace irin rayuwa ce wannan? Lallai tana ji a jikinta sun rabu kenan har abada. Tana jin ba za ta ƙara ganinsa ba domin ta bai wa kanta mutuwa. Idan da hali a ce ta mutu ya fi komai daɗi a gare ta yanzu, domin tana rayuwa saboda Alu ne. Kasancewar ba ta da kowa a wannan duniyar, mahaifiyarta tana haihuwa ta faɗi ta mutu. A gurin kakarta ta girma, ta gurin uwa nononta ta sha ta rayu. Tun daga wannan lokacin mahaifinta bai ƙara samun lafiya ba.
Mutane da dama sun yi zaton samun lafiyar ya danganta ga ƙara aure ne. Don haka akan matsa masa har ya ƙara auren, amma bai ƙara samun lafiya ba har zuwa shi ma sanda ya rasu. Lokacin tana da shekaru 2 a duniya, hakan ya sanya ba za ta ɗorar da komai na gatan iyaye ba. Sai dai ta tashi a bar ƙauna a gurin kakarta. Ta jiyar da ita dukkanin daɗi da ake ji uwa da ɗa. Kwatsam tana shekarun 'yan matancinta 15, ita ma kakar ta ta rasu. Wannan ya fidda mata ƙaunar komai na cikin duniyan nan. Domin riƙonta ya koma hannun kawunta wanda matarsa ta kasance marar imani da tausayawa. Hakan ya sanya da Malam Bello ya fito neman aurenta, bata nuna ƙin amincewa ba domin ta san hakan ne gatanta. Duk da mutane da dama suna ganin zaman gidan kawun nata ya fi rayuwar gidan Malam Bello, amma a ganinta hakan ita ce mafitar rayuwarta. An yi aurenta da shi, auren da bata taɓa ɗorar da jin daɗinsa ba, domin ta sha wuya a cikinsa gurin abokiyar zamanta. Kai tsaye ba za ta ce Malam Bello yana azabtar da ita ba, sai dai babu wata kulawa ko wani abin tarairaya cikin rayuwar gidansa. A haka ta ci gaba da zama tana haihuwar abin da ke mutuwa, wanda jama'a da dama ke ɗora alhakin mutuwar 'ya'yan nata akan abokiyar zamanta ne. Sai dai bata taɓa yadda da hakan ba, har zuwa lokacin da Allah ya zaunar mata da Alu, wanda dukkanin fatanta da rayuwarta ya dogara ne a kansa, kuma yau gashi an raba su. Tana ji a jikinta irin rayuwar da za ta yi na maraicin irin ta ɗanta ma zai yi. Lanto ta leƙo daga cikin ɗakinta tana riƙe da haɓa tana kallon Sumayya wacce ke haki kamar za ta sume a tsaye tana faɗin, ikon Allah, wato idan kana raye za ka ga abubuwan mamaki. Ɗan guda ɗaya tal da aka ɗauka shi ne kike neman halaka rayuwarki ko? Allah ya bani haƙuri ni da aka kwashi ‘ya'yana har guda uku, ban san inda suke ba ma tsawon shekaru, ban kuma taɓa damuwa ba sai ke mai guda ɗaya. Lalle kina da aiki. Ta yi hanyar garken akuyoyi tana ci gaba da dariya da shewa abinta, farin ciki ya cika cikin zuciyarta. Sumayya ta bi ta da kallo tana son tafiya amma ƙafarta ta kasa motsawa daga wurin. Ta fara karanto addu'ar da take karantawa ko da yaushe, wato Fatiha ne da Ƙulhuwallahu, bata san adadin da ta karanta ba, sai da ta fara jin sauƙi da sanyi cikin ranta ƙafar tata ta yunƙura ta nufi cikin ɗakinta. Amma har a lokacin cikinta da mararta ta ɗaure ta mau. Abin da ke ranta bai wuce yaya aka ƙare da Alu da baffansa ba. Ta san halin Malam Bello, babu abin da zai sanya ya sauya manufarsa. Mutum ne shi mai magana ɗaya, dukkan abin da zai faru ba zai girgiza shi ba kwata-kwata. A ranta ta ci gaba da yin addu'a ga kanta da kuma ɗan nata. A can wajen tun da Alu ya zuba da gudu, Malam Bello ya rufa masa baya, sai dai yana fita ya ci karo wani ƙaton gungumen dutse ya faɗi ƙasa. Kwance Allah ya sanya bai ji mummunan ciwo ba, sai dai buguwar da babban yatsan ƙafarsa ya yi ya fara jini. Malam Bello ya iso wurin da gaggawa, ya ɗaga hannu a fusace ya wanka masa mari. Yaron ya fashe da kuka sosai, cikin fusata ya fara faɗa. Kaga ja'irin yaro, ina binka kana gudu. Ya ƙara ɗaga hannu da nufin ƙara marinsa. Sai dai hango ciwon da ke ƙafansa ya sanyayar masa da gwiwa da sauri ya kamo ƙafar yana faɗin, kai mai sango, kaga yadda kai wa kanka illa ko? Ya kamo ƙafar yaron da tausayawa sai ya nufi ciyayin da ke zube a wurin, ya sanya hannu ya fisgo su, ya murtsike hannunsa, ya ɗiga ruwan a kan ciwon. Kamar ɗaukewar ruwan sama sai ga jini ya tsaya tsaf. Alu har lokacin yana ci gaba da kuka ne. Malam Bello ya dafa kansa cikin lallashi bayan ya tsuguna a gabansa yana faɗin, daina kuka, ka ji mai sango? Ka san ban son ganin kukanka.
Wannan karatu da za ka tafi shine kawai gatanka. Idan ka je can za ka gane abin da nake son ɗora ka a kai. Wata rana za ka zama babban mutum mai ilimi da za ka yi amfani da shi ba a kanka kaɗai ba har ga al'umma ma baki ɗaya. Alu ya yi shiru yana sauraron mahaifin nasa. Hakika maganar mahaifin nasa ta shige shi sosai, amma kuma abin da ke ransa shine halin da innarsa take ciki. Don haka ya kasa haƙura har sai da ya furta. Baffa, inna ta fa, waye zai dinga ɗebo mata ruwa a rafi? Waye zai dinga iza mata wuta? Waye kuma zai dinga mata ice? Mamaki da tausayin yaron ya shige shi ƙwarai da gaske, wato duk gudun da yake yi, shi ba yana yi ne don za a ɗauke shi daga gurin su zuwa wani gari ba. Kamar yadda sauran yaran ke yi, shi yana gudu ne saboda halin da zai bar mahaifiyarsa a ciki. Ya ƙara dafa kansa, kar ka damu, dukkanin abin da kake mata zan sanya Salame ta dinga yi mata, ka ji ko? Alu ya ƙura ma mahaifin nasa ido kamar yana shakkun akan abin da ya faɗa. Malam Bello ya ci gaba da magana. Ka yi karatun da zan yi alfahari da kai mai sangona. Innarka tana nan a hannun Ubangiji, babu abin da zai same ta. Amma baffa, kana ganin Salame za ta ɗebo wa innata ruwa? Alu ya tambaya cikin fargaba. Mai zai hana ta zuwa Alu? Ai ni zan sanya ta. Idan kuma bata yi ba, ka san bana wasa gurin bugun mutum ko? Alu ya ɗaga kai alamar cewa e. Malam Bello ya yi murmushi gami da faɗin, yawwa yarona, tashi mu tafi. Maza kada mai tafiya da kuɗin ya tafi ya barka. Ya kama hannun yaron, Alu ya miƙe ya ɗingisa ƙafa suka nufi can wajen gidan mai gari. Akwai yara da yawa waɗanda za a tafi da su can birni, akwai na garinsu da waɗanda aka kawo daga maƙotan garin da kuma ƙauyuka da ke nesa da garin. Wasu daga cikin yaran suna cikin murna da jin daɗi, wasu kuma suna kuka kamar yadda Alu yake yi. Malam Bello ya isa gurin mai gari ya zauna. Bayan ya zaunar da Alu cikin sauran yaran, yaran da suka kasance abokan Alu suka fara tsokanar shi ganin yana kuka. Kasancewar yana da zuciya ya sanya bai kula su ba, domin innar shi tana hana shi faɗa. Saboda idan ya fara faɗa bai iya haƙuri ba, sai ya ji wa mutum ciwo. Hakan ya sanya innarsa ke kwantar masa da hankali, kuma take kwaɓarsa da yi masa nasiha a kan yin faɗa, shi ya sanya yakan daure kafin ya kula mutum su yi faɗa da shi. Kusan a wuni 3 aka kwashe kafin kammala haɗa yaran, sannan aka fara ƙoƙarin tafiya da su. Malam Bello ya kamo hannun Alu, ya ja shi gefe ya dafa kanshi yana magana cikin kwantar da hankali. Ka yi karatu da yawa ka ji Alu mai sango, kar ka yadda ka bi yaran banza, ka ji ko? Alu ya ɗaga kai alamar to, amma har a lokacin yana ajiyar zuciya ne. Yaran suka yi bankwana da iyayensu da danginsu suka ɗauki hanyar tafiya domin sai sun yi tafiya zuwa babban ƙauyen da ke bakin hanya wacce tafiya ce ta kusan kilomita 5 sannan za su sami motar shanu da za ta shigar da su birni. Wasu na kuka, wasu na murna, wasu kuma suka ɗauki hanyar tafiya. Alu yana tafe yana waigen garinsu wanda shi kaɗai ya sani cikin abin da ya shafi rayuwarsa, wato garin Samɓauna, sai sunan babansa da kuma na innarsa. Har suka ƙule, Malam Bello yana ɗaga masa hannu, yaron yana yin kuka, amma irin na zuciyar nan sai ajiyar zuciya yake yi, hakan kawai zai tabbatar maka da lallai kuka yake yi. Har suka ɓace, ba sa ganin kowa suka nausa cikin jeji, suka daina waige. Kasancewar sun saba tafiyar ya sanya ba su gaji ba. Har suka iso ainihin babban garin nasu, motar shanu tana nan tana jiransu, aka watsa su cikin motar aka fara tafiya. Alu yana ta kallon garinsu. Sai da motar ta tashi sannan ya fashe da kuka, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka, shi kenan ba zai ƙara ganin innarsa ba, bai san inda za a kai shi ba.
Abokin shi Idi ne ya dafa shi yana kuka ƙasa-ƙasa shi ma. Ka daina kuka, ka ji Alu, innata ta ce min akwai shinkafa da abubuwa masu daɗi a can. Za mu dinga ganin talabijin irin ta gidan mai gari a ko'ina, za mu dinga shan ruwan sanyi, mu ci abinci mai daɗi. Sannan ta ce min sau uku suke yin girki a can, ba irin garinmu ba ne. To masu sauraron mu, domin jin garin da za a kai su Alu, masu sauraro sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Fauziya D. Sulaiman, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hajiya Ahalan wasu halan tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta hidimar ɗaukan mun shirin a faifai Asabe Agnes Silvanus. Salamatu Bello Abdullahi take yi muku fatan alkhairi.